Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama akwai waɗanda za ka gansu da kayan da za su ɗauka, za ka sha mamaki. Daga cikin waɗanda za su ɗauko kayan da ya fi na kowa nauyi, akwai mutanen da suka ɓatar da waɗansu, suka nuna musu wani mummunan aiki, sai suka yi aikin ta hanyar ɓatarwar waɗannan, ko na addini ko na ta'addanci. Duk wanda ya aikata wani mummunan laifi ta dalilinka, kai ka sa shi, ko kai ka yi sponsoring, ko kai ka koya masa, ko wata bid'a a cikin addini, ko wani abu na shirka da ka ɗora wasu ka ɓatar da su suka aikata, to Allah ya ce a ranar kiyama liyahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama, za su ɗauki laifuffukan su kaf, ba wanda zai taya su ɗauka a ranar kiyama. Wa min auzari alladhina yudillunahum bighairi ilm, sannan za su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Ala sa'a ma yazirun, Allah ya ce kai tir da abin da suka ɗauko. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka ji waɗansu waɗanda suka ɓatar suna cewa ku bi mu, mu wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauki laifuffukanku. Allah ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadibun wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Yace ƙarya suke, ba za su taya su ɗauka ba, amma aka je za a ƙaƙaba musu, za a sa su dole sai sun ɗauka, su ɗauki laifuffukan kansu, su ɗauki laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su. Wanda kuma duk aka ɓatar da shi kuma ya yarda ya bi ɓatar ba tare da yana da wani uzuri a wurin Allah ba, wancan da ya ɗauka fa ba zai sa shi kuma a bar shi shi ma empty ba, shi ma sai ya ɗauka. Shi yasa Allah ya ce waɗanda suka bi, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, waɗanda aka bi su sai su ce wa waɗanda suka bi, mu ba ruwanmu da ku, muna muku tawaye. Amma fa ba zai sa dukansu kuma sun haɗu a ciki, wa ma hum bi kharijina minan nar, ba zai sa a fitar da wasu saboda su suka bi ko a fitar da waɗansu saboda su aka bi ba, duk tare za a haɗa su. Shi yasa idan waɗansu suka faɗa wuta sai su ce rabbana haula'i adalluna fa'atihim dhi'fan fa'atihim azaban dhi'fan minan nar, ya Allah waɗannan ne suka batar da mu, a ƙara musu azaba. Allah ya ce likullin dhi'f, dukan ku kowa ma za a ninka masa bibiyu. To wannan baya nufin wai don kai ka tsaya wani ya batar da kai, kai kuma ka bi shi, ai kai ba mahaukaci ba ne. Allah ba ya ga maka wanda zaka bi ba. Allah ya ga maka in ka ji lahira wa za a tambaye ka akan shi. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin, za a tambaye ka akan annabawa ne. Kuma a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka tambayoyi uku za a yi maka: wane ne Ubangijinka, menene addininka, wane ne annabinka. Ba wanda zai tambaye ka wane ne malaminka, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne, duk wannan ba za a tambaye ka ba. To idan ka ce ka bi nasa, sai aka je kiyama sai ka ga za a kai ka wuta, sai mutum ya ce ai laifin wane ne, sai a ce da shi da kai din duka za ku je ku haɗu a can, ku je ku sasanta. Qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamu. Allah ya tsare mu. To shine ma'anan wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Amma idan mutum ya ɓatar da waɗansu, to shi akwai laifinsa, akwai kuma ƙarin laifi irin na wancan. Ba wai sai an ɗebo na wancan ɗin ne a bashi ba, a'a, idan aka yi lissafin wancan yana da laifi kashi 50, to wannan idan an bashi nasa sai a ɗebo 50 ɗin irin na wancan, sai a daɗa ƙara ƙaƙaba masa. To na farko daga cikin waɗanda za su fi kowa ɗauko kaya a ranar ƙiyama su ne waɗanda suka ɓatar da mutane. Mutum na biyu wanda zai ɗauko kaya mai nauyi a ranar kiyama su ne azzalumai. Duk abin zaluncinka haka za a ɗora maka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zalunci a kan ƙasa, ya ci ƙasar mutane, ya ci fili, ya ce ko da abin da ka ci gwargwadon shibir ne, ɗani ɗaya kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko gwargwadon wannan ne, to idan ka zo a ranar kiyama sai Allah ya sa an haƙa tun daga saman nan ƙasa har zuwa ƙasa ta bakwai, sai a cure shi a wuri guda, sai a ɗora maka, sai a ce ka zo da shi. Shine tawwaqahu Allahu min sab'i aradin. Allah ya tsare mu. Waɗannan suna cikin wanda za su fi kowa ɗebo kaya mai yawa. Duk wanda ya ci kayan mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Kar mutum ya yadda in haɗu da shi a ranar kiyama ya ɗauko raƙumi a ka, raƙumin yana kuka. Kar mutum ya bari a ranar kiyama in haɗu da shi ya ɗauko akuya tana kuka wadda ya sata. Kar mutum ya bari yana ta faɗa, suka ce duk abin da muka ɗauka za a sai an zo da shi, ce ko allura ka ɗauka sai ka zo da shi. Don haka in za ka yi sata sai ka san yawan abin da za ka sata. Ya ce ko allura, to in za ka yi sata ka daure ka saci allura kaɗai. Kaga sai ka zo da ita tana sokin ka a ranar kiyama. Ya fi maka sauƙi akan wanda ya saci bairo. Da allura da bairo wanne ya fi girma? To wanda ya saci tractor fa? Wanda ya saci gida fa? Wanda ya saci plaza fa? Wanda ya saci estate fa? Duk abin da ka sata wallahi sai ka zo da shi a ranar kiyama. Saboda Allah ya ce la zulmal yawm, a duniya ne kuka yi zalunci, nan ba a zalunci, kuma lahira ba wurin wasa ba ne. Duk abin da ka sace sai ka zo da shi. Haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi jawabi wa waɗansu bayan ya gama appointment, zai raba musu aiki, sai tsaya ya musu jawabi. Sai ce kar wani daga cikin ku ya ɗauki wani abu ko da gwargwadon allura ne, sai abin da aka bashi a hukumance na haƙƙinsa. Ya ce idan kuma ba haka ba ne mutum bai zo da shi ba, to zai zo da shi ranar kiyama. Sai wani ya miƙe ce ya Rasulallah, na ji jawabinka na ya ɗan yi tsanani. Ka ce mene? Ya ce na sake faɗa. Sai mutum ya ce shi zai resigning. Ya ce ka yi resigning ɗinka. Ya sauka akan kujera ya ce shi ba zai iya ba. Ai ya fi masa ko? Amma yanzu kuma ana ta ribibi ana nema. Kuma in ka je baka sato ba ma ana gani wannan wawa ne. Wannan ba zai yi rabo ba, ba zai albarka ba, ya je ya gama ya dawo ba komi. To duk wanda yake jin tsoron irin wannan ranar da la taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Bi ma'ana wani laifin da wani rai ya yi ba zai zama a kan wani ran daban ba, kowa nasa kaɗai zai ɗauka.